To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma kada a manta dai ana tare da mu ne a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Kuma muna tare da malam dai wanda ya zo kan wata gaba da zai ba mu ma'ana labarin abin da ya faru tsakanin shi da wani malami na sunna, kuma sai ya zamto lokaci ya yi halinsa, ma'ana mun je hutu na rabin lokaci. To insha Allah za mu koma ga malam domin ci gaba da insha Allah wannan abin nan.
Na ce abin da nke son isa ga al'umma nan shine mai karatu da tadabburi.
Gaskiya ne.
Watan da muka je sai na ce mai, wani kana da littafi kaza? Babban malami ne.
Allah sarki.
Sai ce mai, sai dariya.
Allah sarki.
Ya ce ai wannan littafin da shi in ke wazi.
Allah sarki, ya daɗe da shi.
A ya daɗe da shi. Shikenan sai na ce to ka kawo littafin. Da ya kawo min littafin sai na buɗe mai, ina ji shafi na 53.
Allah sarki.
Inda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake zance akan shi'ati Imam Ali salawatullahi wa salamu alaihi. Wato da ya karanta sai yana duban kamar ni na sa zancen wurin.
Allahu akbar. Ma'ana sai ya gan shi kamar wani sabon abu.
Kamar sabon abu. Kuma gaskiya ne yadda ya fada da littafin yake wazi da shi yake wazi.
Allah.
Don littafin da ake karantawa yau da kullum ka sani. Na buɗe mai wani shafin kuma ya ga nafsin wannan zance na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ji ya mallaki wannan littafi la Allah ya kai shekara 40.
Allah.
Littafin na wurinsa. Ka sa abin da ya ce mai?
Ah.
Sai ce ku yi hankuri abin da ake fada.
Gaskiya ne.
Abin da ke son kira al'umma, yani so da yawa malumma suna karatu amma ba su tadabburi abin da suke karantawa.
Gaskiya ne.
Kawai ana karantawa ne ana wucewa.
Ana karantawa kawai a wuce na.
Shin wannan aƙida na Umar cewa hasbuna kitabullah da wasu suke son su yi tawili ya saura kan wannan akida hal bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko dai a'a ya ji tausayin ma'aiki ne nan?
Allah.
Kafin mu yi wannan bayani, mun yi zance idan ka duba siyakin abin da ya faru da yanayin da wannan waƙi'a ta faru a gun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su wannan suka ki barin manzon Allah ya rubuta wannan wasilci, sun san me yake son ya rubuta.
Sun sani sosai.
Sun fahimci abin da yake son ya rubuta.
Sosai kam Sosai.
Sabili da me ya ishi mutum zancen da muka yi kan hadithin thaqalai.
Thaqalai, na'am.
Annabi ya ce kitabullah wa itrati, Kitabullah wa itrati.
Wa itrati. Sosai kam, wurare da dama ya maimaita.
Sai sa kaga annabi ai bai gaya musu me zai rubuta ba.
Gaskiya.
Ya ce ku min ku zo da takarda in rubuta muku abin da yake ba za ku bata ba baya na tuto.
Idan ku riƙe shi.
Zan kun riƙe shi. Shi mai Umar ya ce hasbuna kitabullah, ai itiran da ka fadan nan wa itratin nan ba mu son su, ba mu ba su. Annabi bai ce zan rubuta muku Qur'ani ko na ba, amma ya fahimci me zan manzon Allah ke so ya rubuta.
Gaskiya ne. Sosai kam.
Saboda manzon Allah abin da annabi ya ce halumma aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu. Annabi faɗi me zai rubuta ba.
Gaskiya ne sosai.
Shi Umar shi ya ce wa indakumul Qur'an hasbuna kitabullah, yani kuna da Qur'ani, littafin Allah ya ishe mu.
Hasbuna
Annabi bai fada ba, sun fahimci abin da annabi zai rubuta.
Gaskiya ne Sosai kam.
A nan shi hizban shi kuma me suka koya masa baya, a'a ba za a rubuta ba.
Su goya mushi baya.
Na'am, magana zance shine zancen Umar, Qur'ani kawai, Qur'ani kawai Ya isa kawai, wani halayenka ba mu ba suna wannan.
Ya isa.
Sai sa me yasa muka yi wannan zance? Muka ce sun fahimci annabi na son ya yi wasilci akan me khalifofinsa, wato alayensa.
Na'am. Alayen gidansa, na'am.
Wannan malamin Kashful Mushkil min hadisi sahihai na Abdurrahman ibn Jauzi, mujalladi na 2, me yake cewa?
Na'am. Sahihai, na'am.
Ya ce wa fil hadithin rabi lamma hudura Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi qala halumma aktub lakum kitaban lan tadillu. Wannan juz'i na mujalladi na 2, shafi na 315.
Na'am.
Nan wannan malamin Ibn Jauzi yake cewa, Abdurrahman bin Jauzi ya ce ikhtalafa ulama fi alladhi arada an yaktuba ala lahum ala wajhayn.
Na'am.
Ahaduhuma annahu arada an yanussa ala al-khilafati ba'dahu.
Allah.
Annabi na so ya nuna wane ne khalifa bayansa.
Wato nan malamai ne su zo suna Tawili irin ma'ana irin
Ayin ka duba siyakin zancen da shi Umar ya ce hasbuna kitabullah, ire-iren wayannan malumma sun fahimci abin da annabi ke so ya rubuta.
Gaskiya ne.
Wannan malamin sunna ne.
Sosai kam.
Ya ce su malum wannan bayanin malumman sunna yake, ya ce me imma khilafanci والثاني أن يكتب كتابا في الأحكام يرتفع معه الخلاف. Shi ya ce wal awwalu azharu.
Shikenan.
Annabi na son me?
Ya rubuta wannan wasilci iyalan gidansa.
Wasilci akan Khilafanci. Wannan abin da ya fada ke.
Gaskiya ne.
Sai sa idan ka duba wannan nassin, malumma masu tadabburi da masu adalci kawai abin ya dame su da bai wannan ba, bai wannan waƙa.
Lallai kam. Gaskiya kam.
Sai sa kaman ka zo cikin wannan littafi المفهم لما أشكل من تلخيص كتاب مسلم na Umar bin Ibrahim al-Qurtubi, mun zance wannan ba mai tafsiri ba.
Mufhim, na'am.
Yake cewa faya laita dhalik law waqa'a wa hasala
Allah. La hawla.
walakin qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Yace ya kaito.
A ce abun ya gudana, ma'ana manzo ya samu abin da ya rubuta.
Abin ya gudana. Annabi ya rubuta wannan, to an hana shi.
Gaskiya.
Wasu na cewa wo me yasa daga baya annabi bai? A'a, ai annabi ya rubuta wannan, yayi barna. Abinda suka riga suka mai tuhuma cewa ya kidime.
Ya lalle.
To in ya rubuta sun ce ai cikin kidimewansa ya rubuta wannan, bai da amfani. A daga nan ma sa ce ai dukkan maganganunsa da yake yi ma mafi yawansu sun fada innahu basharun yatakallam fil ghadabi war rida. To kaji wannan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, ko ba haka ba?
Sosai.
Juz'i na 35, wannan bugu Risalar Alamiya, da yake cewa an Zaid bin Thabit qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi inni tarikum fikum khalifatayn kitab Allah wa ahla baiti.
Allahu akbar.
Kitab Allah wa ahla baiti wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya
Sosai kam.
Jami'an. Yani su wane ne khalifofin annabi?
Gaskiya ne sosai.
Abubakar ba shi cikin Ahlul Bait.
Sosai.
Umar ba shi cikin Ahlul Bait. Uthman ba shi cikin Ahlul Bait. Sun san da annabi ya ce aktubu lakum kitaban lan tadillu, kamar na ya ce fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd ma in tamassaktum bihima lan tadillu. Sun fahimci.
Sun fahimta.
Sai suka hana shi. Hasbuna kitabullah, khalifatayn nan ɗayan muke so.
Al'amarin yayi muni.
Ɗayan muke so, na bin ba mu ba su, mu ma muna son mu hau kan wannan kujera. Wannan karara abin da muke fahimta ke.
Gaskiya.
Saboda kanancin lokaci, alai zan muka koma cikin Sunanin Nisa'i. Sunanin Nisa'i, wannan na tahqiqin da abin nan Albani ya yi. A shafi na ji na 300, na 426, hadisi na 2736, yake cewa Albani ya ce sahihul isnad. أخبرنا محمد بن علي بن حسن بن شقيق قال أنبانا أبي قال أنبانا أبو حمزة عن مطرف عن سلمة بن كهيل عن طاووس عن ابن عباس قال سمعت عمر يقول والله إني لأنهاكم عن المتعة وإنها لفي كتاب الله ولقد فعلها رسول الله صلى الله عليه وآله يقول يعني العمرة في الحج.
Wato da bakinsa ya yi itirafi.
Ya yi itirafi, ya ce na ransa da Allah, hakika ni zan hane ku gabarin mai hajjin nan na tamattu'i. Hakikan wannan yana cikin littafin Allah.
Kuma manzo ya aikata.
Kuma manzon sallallahu alaihi wa sallam ya aikata. To maulana, na zancen shi da ya hasbuna kitabullah.
Gaskiya.
Gashi nan ya itirafi cewa wannan yana cikin littafin Allah, amma shi zai hana.
Gaskiya.
Wannan na farko ke.
La hawla wala quwwata.
Sunan al-Kubra har yau na Nisa'i, juz'i na 4. Sunan al-Kubra juz'i na 4, shafi na 47, yake cewa an Ibn Abbas alaihi samitu Umar yaqul wallahi inni la anhaakum anil mut'ati wa innaha la fi kitabillah wa laqad fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqul yani al umrat fil Hajj. Yani karara abinda Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta da manzonsa shi yana hani.
Karara ya fito, na'am.
To nan malam muke kiran al'umma, kai malumin da kake da wayannan littattafan, kake wannan karatu, kake abin nan, kake cewa kai muhakkiki ne kaza, ya za ka yi ka hada wannan zancen
Gaskiya ne.
da wannan hadisi?
Gaskiya.
Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin.
Alaikum bi sunnati. Lallai kam. Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Me ya kawo al'umma su me su gaskata wannan hadisan? Ba su san wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Wanda zai da ma'aiki wannan abin, shi ma'aiki zai zo ya ce ayi riko da sunnansa?
Ya ce ai riko da Sunnansa ba zai yi ba.
Ai ba zai yiwu ba, maulana.
Gaskiya.
Halwa yau idan muka zo cikin wannan littafi Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir,
Bidaya Ibn Kathir kenan.
Juz'i na 5, shafi na 138, wannan bugun Darul Kutub Ilmiya, shi ma hal ya kawo wannan hadis an Ibn Abbas an Umar annahu qala wallahi inni la anhaakum anil mut'ati wa innaha la fi kitabillah wa qad fa'alaha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi. Yace isnaduhu jayyidun. الجامع لأحكام القرآن.
نعم.
قرطبي. Qurtubi cikin Suratul Baqara aya na 196 da yake tafsiri wannan aya, yake cewa waluju thalith min at-tamattu wa huwa allazi tawa'ada alayhi Umar bin Khattab wa qala mut'atani kanata ala ahdi rasulillah ana unhi aw anha anhuma wa u'aqib alayhima mut'atin nisa wa mut'atil hajj. Akan haka da ya ce hasbuna kitabullah, yani zancen annabi bai da wani muhimmanci, gashi yana fada, yani abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi shi zai hana. Halwa yau Jami'ul Ahadith
Ahadith, na'am.
Na mujalla Suyuti, mujalladi na 14, wannan bugu na Darul Fikir, yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sami'tu Umar yaqul wallahi la anhaakum anil mut'ati wa innaha la fi kitabillah wa qad fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafin Allah kuma ya ce hasbuna kitabullah, amma zan hane ku.
Wato wannan yake nuna hatta shi kitabullah din ne kawai ma'ana an faɗe shi ne Ma'ana ba an abin nan.
Zance ne kawai. Eh, ai wannan shi ke nuni wannan cewa littafin Allah ma da aka ce hasbuna kitabullah, wannan yayi daidai da son ransu shi suke riko da shi, amma wannan me ya saba musu ba su riko da shi.
Hasbuna
Wannan Zadul Ma'ad fi hari khairul ibad na Ibn Qayyim, bugun Risala Alamiya, juz'i na 3, shafi na 406. Da yake cewa wa fi ma thabata an Umar annahu qala muta'atani kanata ala ahdi rasulillah ana anha anhuma muta'atin nisa wa muta'atil hajj. Ce jin daɗi biyu sun kasance mai a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ni zan hani ga barinsu. Wani ya ce wa aqibu alaihima, yani duk wanne hajji tamattu za masa uquba.
Za a masa uquba.
Shine mai jin daɗin nan na mata, ziwajin mut'a wa mut'atil hajj.
Na'am, da na hajji.
Qila, Ibn Qayyim ke cewa annasu fi hadha ta'ifatani, cikin wannan zance.
Na'am.
Ta'ifatin taqul inna Umar huwa alladhi harramaha wa naha anha. Umar shine mai wannan ya haramta wannan.
Shi ya hana. Na'am.
Ka ji magana, shine ke cewa in mai rubutu bai da hankali, kai da kake karanta ya kamata kana tadabburi.
Gaskiya ne.
Ka ji abin da Ibn Qayyim yake cewa ga wannan ta'ifa, wayannan malumma jama'a na farko suka ce inna Umar huwa alladhi harramaha wa naha anha wa qad amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bittiba'i sunnati khulafa'ir rashidin
Sosai. Na biyu kenan ɗin. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. An samu tanakudi kenan.
aw bittiba'i ma sannahu al-khulafa'ur rashidun.
Shi sa kamar yadda
Yani abin da ke cikin littafin Allah, shi dai cikin khulafa'ur rashidun Allah ya halatta, bal ya wajabta, dhalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram.
ahlu hadar masjid.
Shi dai cikin khulafa'ur rashidun ya zo ya haramta, ya hana mutane a bisa.
Subhanallah.
Malam, ni dai annabin da na sani bai wannan zance.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Annabi ba zai wannan zance ba.
Saboda kamar yadda kuka yi bayani cewa dama idan ya zamto an samu wannan, to ma'ana an samu tuka da warwara a magana.
Shi ne mana.
Saboda ga abin da manzon Allah ya zo da shi kuma ba a aikata ba, sannan kuma an ce manzon Allah ya yi horo da sunnansa da sunnansu.
Shi ne. Eh, to, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan mun ga ma'auni na Qur'ani
Sosai kam.
da shi Umar da hizbansa suka ce hasbuna kitabullah, manzon Allah kuma ba shi tare da wannan zancen, sai sa ya kore su.
Hasbuna kitabullah. Lallai kam.
Muka zo muka ga ƙarara kamar gashi yadda muka karanto, ya ce ga abu cikin littafin Allah, manzon Allah ya aikata, amma shi zai hana gabarin wannan.
Gaskiya. Ya aikata.
To sai sa in malami kana tadabburi cikin karatun da kake, ba za ka yi ka hada wannan da alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin ba.
Gaskiya ne. Ba zai yi ba gaskiya. Ba zai yi ba sosai kam.
In ka karanta wannan shi dai kawai kai dariya ka ce wan tasuniya ce, kawai ka wuce.
Gaskiya ne.
Amma in dai ka san alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba zai yi annabi yayi wannan zancen ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam me yake fada? Idan muka koma cikin wannan Mustadrak ala Sahihain,
Na'am.
wannan Mustadrak ala Sahihain,
Ala sahihai. Na'am.
mujalladi na farko, shafi na 301.
Na'am.
Nan in mutum kana tadabburi, suwa suka kasance tun annabi ke da rai, suna da rai, suna hana kada a rubuta hadisinsa.
Gaskiya. Subhanallah.
Kaji hadisin da muka kawo na Abdullahi bin Amr,
Eh, na'am.
yake cewa an Abdullahi bin Amr qala qalat li Quraish
Subhanallah.
taktubu an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa innama huwa bashar yaghdabu kama yaghdabu al-bashar.
Subhanallah.
Annabi mutum ne, yana hushi kamar me yanda mutane ke hushi, ko kowane mutum ke hushi.
Inda kowa yake. Subhanallah.
Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fa qultu ya Rasulallah inna quraishan taqul تكتب عن رسول الله صلى الله عليه وآله وإنما هو بشر يغضب كما يغضب البشر.
Sallallahu
To kaji Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu.
Anil hawa in huwa illa wahayyuha.
Shin annabi mutum ne kamar sauran mutane?
Ina wane mutum? Ina.
Faqala wallazi nafsi biyadi, kamar yadda Allah mai ya sarkake shi, ma yakhruju mimma bainahuma, annabi ya nuni zuwa ga bakinsa, zuwa ga lebunsa guda biyu, ya ce ma yakhruju ma bainahuma illa haqqun faktub.
Na'am. Allah. Leɓa guda biyu. Shi yasa kuke kamar bayanin da ku cewa yana da kyau ya zamto al'umman ta fahimci wane ne haƙiƙanin manzon Allah. Saboda in ba haka ba, ma'ana an zo musu da irin wannan ma'ana wannan fahimtar na cewa manzo yana fushi kamar yadda kowa ma yake lallai.
Sallallahu alaihi wa sallam. Eh, ke wuce.
Sai Annabi ya ce a'a, ba haka inke ba. Wannan kallon da Quraishi suke min ba haka inke ba.
Ba haka ne sosai.
Abinda ka ga ya fito nan gaskiya ne.
Gaskiya ne kawai. Sosai.
To kai malamin da ka karanta wannan, sai Umar ya zo ya ce hasbuna kitabullah. Ya fahimci manzon Allah?
Lallai.
Manzon Allah ya ce dukkan abin da kaga ya fito nan, ma ya khruju mimma bainahuma illa haqq faktub. Abin da kaga ya fito nan na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hakika ne, gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
Annabi da aka ce wai yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa, wannan mutum ne kamar sauran mutane.
Yake ganin gaba. A ina, gaskiya ina.
Kwanansa da rashin kwanansa duk ɗaya ne. To wani hali ne zaka ce Annabi ya shiga har ka me ka fidda Annabi, me ka zo ka fidda Annabi kan annabtansa da kan ismansa, ka ce Annabi ya kidime, ka sanya shi a cikin mutane, ka hana shi abin da yake son ya tabbatar.
Gaskiya ka. Ka sanya shi a cikin mutane adiya.
Hakika ni wannan mutum abin da in ke fahimta, sai dai wani na da wani fahimta.
Gaskiya.
Abin da zan ce maka, wannan bai san wane ne Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi.
Ai ko bacci Annabi ke yi, ko bacci Annabi ke yi yake magana cikin baccin, gaskiya ne.
Gaskiya. Lallai gaskiya ne.
Bacci fa gashi ya yi bacci yana nishari, sai yana magana cikin baccinsa, wallahi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Balle zamana me
Gaskiya ne.
Annabi na farke zai sallami al'umma, ku kawo in rubuta muku, ba za ku bata ba.
Lallai musiba ta kai.
Musiba. Halwa yau wannan mastaran muna kawo sabida lalla matashi ko samari zai yi mamaki me yasa malumma suke ganin wannan, amma ba su har wa yau sun rikice, sun rasa inda za su dibiya al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya.
An bar al'umma, an bar matasa cikin wannan dimuwa.
Ana cikin ɗimuwa.
Yanzu in ba kiyayewan Allah ba, malam, tsakaninka da Allah, wo menene na musulunci zamanin ga zai baka sha'awa?
Gaskiya ka. Komai an ɓata.
Komi an bata. Me kawo muna wannan? Wasilcin Annabi ne aka kiji. Har wa yau kuma wasu suna ga wayannan duka, amma me she su rufe idanuyansu kaman jimina, su ce ba mu gani ba.
Sosai ka. Subhanallah.
Wani da aka ce mai
Kuma babban abin takaicin da a yi amfani da sunan addini.
da addini, wani da aka ce mai Annabi ya hada sallah, ya ce a ni malami na ya ce min kadan hada.
Allahu akbar. Kaga ya gabatar da malamin shi akan Annabi.
Abin da aka gina su kenan.
Subhanallah.
Aka ce gashi Annabi ya ce na malami na ya ce min kaza ne, ba shi.
Malamin shi akai Subhanallah.
Allah ka duba malamin ma bai karanta wannan nassin ba.
Gaskiya ne.
Sai kuke ga al'umma ba ka ba tsakaninka da Allah. Idan mun san alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san al'umma Annabi ba haka ya kamata su zama ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
To nan in kana da hankali ya kamata ka yi ta me faru?
Gaskiya.
Shin sakaici ne na Annabi bai dibiya al'umma yadda ya kamata ba, ya tahiya ba su haka, ko a'a ya dibiya su hanya ita al'umman ne mai har wa yau tana yi ma Annabi fito na fito, a ce musu Annabi ya fada,
Ina ita al'umman ne ba ta bi ba. Subhanallah. Su ce wane.
kamar yadda Ibn Umar ke fada, da aka zo aka ce masa kai kana halatta hajji na tamattu'i, mahaifinka ya ce mamakin ku, ina ce muku Annabi ya fada, kuna cewa Umar bin Khattab.
Mahaifinka ga mahaifinka. Kuna mahaifina. Gaskiya ne.
Har wa yau shine har wa yau dansa kenan.
Sosai.
Na ji ban kawo nassi da yake cewa wo cikin sahabbai ba wanne kasance yana ma Umar fito na fito she Abdullahi bin Umar.
Ɗansa. Allah.
Sauran sahabbai tsoro suke don ka abin nan kamar da za mu zo mu kawo bulala za ka sha.
Allah. Subhanallah.
Wannan Musnad Ahmad bin Hanbal, juzu'i na 11, shafi na 70, na'am, 70 da bale, na'am, shafi na 57
Na'am. Na'am.
yake cewa an Abdullahi bin Amr qal كنت أكتب كل شيء أسمعه من رسول الله أريد حفظه، فنهتني قريش فقالوا إنك تكتب كل شيء تسمعه من رسول الله ورسول الله بشر. Ya ce maka wancan sati muka ce wannan wahabiyawan zamanin annabi kenan.
Gaskiya ne sosai kam, gaskiya ne.
Yasa ga annabi har wayansu suna fada wai sandansa ma yafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana hushi, ya takallam fil ghadab war rida, yana zance me wani lokaci yana cikin hushi, wani lokaci yana cikin yadda. Fa amsaktu anil kitab, haka suka nuna min annabi, in dai mutum haka ne sai ban rubutun mana.
Gaskiya sosai.
Fa zakartu dhalika li rasulillah, sai na ce annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Quraisha fa suke fada.
Suke faɗa.
Qala uktub, ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi ma kharaja minni illa haqq.
Allah.
Dukkan abin da kaga na fada, abin da kaga an ce min ya fito gare ni Gaskiya ne, haƙiƙa ne.
gaskiya ne. Allah.
To wannan haka suke ganin ma'aiki. To nan malam in ka karanta wannan, kawai ga su suka taimaka ma addini kaza, haka suke ganin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Mutum ne yana hushi yana abin nan, su suka kawo na wannan, na'am, ala aini war ra'as.
Gaskiya.
Walakin wannan bai hana mu mu yi tadabburi cikin wayansu lamurra. An doki wannan an rufe mai idaniyan al'umma sallah. Kullum muna zance mu al'umma annabi suka dame mu.
Gaskiya ne.
Wannan yanayi da al'umma ke ciki yau, ana yanka mutane da sunan addini, ana kabbara. Wani yaron da suka yanka shi kwanakin baya a Syria, yana da ciwon sukari malam, yaro mai shekara 11, suka kuma wasa hotunan duniya duka. Ka san da suka je suka doke shi hospital fa, suka je suka doko yaro.
Yana
Yana da ciwon, Yana cikin jinya, suka je suka doko shi.
yana jinya.
Yaro mai shekara 11, wai yana taimaka ma daula ko menene. Yaro mai shekara 11 bai balaga ba, suka yanka shi, suka nuna, suka doki hoto, suka nuna ma addini duniya, suna kabbara. Wannan kenan.
To insha Allah malam, muna godiya, kuma da fatan masu kallon mu dai suna tare da mu a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya mai albarka. To insha Allah nan ma mun kawo wata mana yar makta da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, sai mu ce a kasance tare da mu.